Malamai su suke cewa su ne magada annabawa.
Haka.
To ga abubuwan da suke faruwa. Kuma alhamdulillah Allah ya ba su wata gaba. Yanzu aka samar da gwamnati cewa wai ta musulmi da musulmi ce, shugabanni da mataimaki ko shugaban ƙasa da mataimaki.
Haka.
Kaga kowa ya san duk wanda san musulunci ko tarihin musulunci. Tunda ana tafsiri duk shekara da azumi musamman.
Haka.
Kuma akwai majalisai iri daban-daban, ana ta karanta Alkur'ani da tafsirinsa. Ana ta bayanai, ana karanta irin su Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, Muwatta Malik, Risala, Ashafa, Asali, Ishmawu, Izziya. Yara ƙanana suna tasowa da irin wannan. Illa ba san ma me abin ya ƙunsa ba. Sai an fassara musu. Shi ne tafsirin abin. To ga waɗanda suke su malamai ne, in dai ba malaman tsubu ba ne, ba bokaye ba ne, in suna son su yi koyi da annabi, kai ko da koyi da sahabban annabi, kai ko da Shehu Usman ɗan Fodio, in ma Shehu Usman ɗan Fodio ba su gan shi ba, to sun yi zamani da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake shi su kalli irin rayuwar da yi, su ga suya za su ɗabbaka irin wannan rayuwa. Don al'ummar da Allah ya danƙa musu ke musu biyayya, su kuɓuta daga zalunci na irin masu mulki da shauran al'umma wanda suke miyagu.
Magana cewa za ka isar ga malamai, shin wani saƙo ne wannan?
To alhamdulillah, malamai su suke cewa su ne magada annabawa.
Haka.
To ga abubuwan da suke faruwa. Kuma alhamdulillah Allah ya ba su wata gaba. Yanzu aka samar da gwamnati cewa wai ta musulmi da musulmi ce, shugabanni da mataimaki ko shugaban ƙasa da mataimaki.
Haka.
Kaga kowa ya san duk wanda san musulunci ko tarihin musulunci. Tunda ana tafsiri duk shekara da azumi musamman.
Haka.
Kuma akwai majalisai iri daban-daban, ana ta karanta Alkur'ani da tafsirinsa. Ana ta bayanai, ana karanta irin su Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, Muwatta Malik, Risala, Ashafa, Asali, Ishmawu, Izziya. Yara ƙanana suna tasowa da irin wannan. Illa ba san ma me abin ya ƙunsa ba. Sai an fassara musu. Shi ne tafsirin abin. To ga waɗanda suke su malamai ne, in dai ba malaman tsubu ba ne, ba bokaye ba ne, in suna son su yi koyi da annabi, kai ko da koyi da sahabban annabi, kai ko da Shehu Usman ɗan Fodio, in ma Shehu Usman ɗan Fodio ba su gan shi ba, to sun yi zamani da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, wanda yake shi su kalli irin rayuwar da yi, su ga suya za su ɗabbaka irin wannan rayuwa. Don al'ummar da Allah ya danƙa musu ke musu biyayya, su kuɓuta daga zalunci na irin masu mulki da shauran al'umma wanda suke miyagu. Su ga cewa su zo, tunda sun san addinin musulunci ne kawai aka ce ba a yin zanga-zanga, ba a yi wa shugabanni bore. Saboda haka wajibi ne su sanar da cewa a zo a ɗabbaka mulkin nan akan Muslim Muslim a musulunce, wanda shine kaɗai in ya ɗabbaƙu aka yi shi yadda Allah ya aiko annabi da shi har ika zuwa sahabbai suka zo suka ɗabbaƙa har zuwa tabi'una, tabi'u tabi'una, har zuwa wannan lokaci wanda yake Ƙur'ani nan baya canjawa.
Haka.
Har yanzu Alƙur'ani nan ba abin da ya canja a cikinsa. Abin da ya sauka tun farkon fara saukarsa har ƙarshe shine har yanzu a ciki. To a zo a ɗabbaka wannan shine zai tabbatar mana wannan. Amma sakacin za su yi, su ce sun yarda da wani tsari ba na Allah wanda ya aiko annabi da shi ba. Wannan Yahudu da Nasara wanda su ne maƙiyan Allah, maƙiyan bayin Allah na ƙwarai, suka zo da shi wanda ya ƙunshi irin wannan zanga-zanga suke cewa ba a yi wa shugabanni, to su a dimokuraɗiyya ana yi. Ga ta nan a Amerika, ga ta nan a Faransa, ga ta nan a Ingila, ga ta nan duk a ƙasashen Yahudu da Nasara da sauran ƙasashen duniya na yammacin duniya. Saboda haka yanzu sai su kyakkyawan amfani da wannan dama da Allah ya ba mu cewa musulmi da musulmi, Muslim Muslim ticket. Da in an ce an yi an soke, to yanzu wanda gashi ba a soke ba kafin Allah ya soke kowa har da su malaman. Dan in Allah ya tashi saukar da annoba tana haɗa ne har da waɗanda Suka ba su suka jawo ba ko aka jawo musu ma, da wani suka jawo da wani su jawo ba, da ake cewa ka tilliri ka tilliri, da wanda ya tusa da wanda bai ba. Saboda haka magana ce da cewa su zo su takura mutanen tun da ba su suka yi kansu ba. Allah ne yi su ta hannayen al'umma bayan Allah. Aka ce an zaɓe su, ko ma ta wani irin maguɗi aka zaɓe su, sai da Allah ya ga dama hakan ta faru. Illa wani abu na son zuciya da sunan maguɗi kuma zai jira abin da zai biyo baya tsakaninsa da Allah in bai tuba Allah ya yafe masa ba kafin ya mutu. Ko kuma tun daga nan duniya ya fara ganin ikon Allah da isa irin ta Allah wacce tafi isar kowa. Ya kasance mu zo mu ga cewa malaman nan sun zo da abin da suka mallaka su ga cewa su ma sun sadaukar. Tun da lokacin da ya bayani na tura da wani sako da na samu cewa ya kamata a ce duk masallatan Juma'a a ƙasar nan baki ɗaya a tsara wani tsari, kyakkyawan tsari, wanda za a ce duk wanda zo yin sallah ibada gudunmuwa ko sadaka ta ₦20 ga wanda yake da iko. Wanda yake da wadata zai iya ba da ko miliyan 2 ne ma, ko miliyan 20 ne. A yi kyakkyawan tsari na amana wanda za a kula da shi, wanda za a tabbata cewa an ɗauki duk matakan za a ɗauki irin wannan matakai na hana yin barace-barace, musamman a arewacin Najeriya, musamman a ƙabilar Hausa Fulani Musulmi, wanda shauran ƙabilu ba haka suke ba, ba haka Inyamurai suke ba, ba haka Yarbawa suke ba, ba haka shauran ƙananan ƙabilu suke ba. Don me sai mu? Mutum ɗaya ne kawai, tsohon gwamnan arewa na soja, ya kasance ike kukan wannan masifa tun daga imutu kuma shi kenan ba wani damu. To ni na damu, kuma na miki reference da shi, kuma na tunanin abin da Allah zai kama mutane da shi. Da na zo wani ituro mana daga irin wanda yake saƙon nan, ituro mana saƙo ice a cikin ƙungiyoyin addinin nan akwai wacce take da miliyan 1000 ko dubannai, kuma su sun ɗauka barace-baracen nan ma sana'a ce, wataƙila ma su suke sawa a yi, kuma suna amfana da yinta. Saboda ga irin waɗannan ne suke ciyar da waɗansu malaman ma. Su malaman ba sa yin komai sai dai a ba su. Ga na almajirai, ga na masu mulki, ga na masu kuɗi, maimakon ba da zakka daga waɗanda Allah ya ce a baiwa rukunin mutane guda takwas fakirai. Saboda haka nake ganin cewa yanzu malamai suna da ƙalubalen da yake ko su fuskanci abin da Allah ya fi son su da shi na yin abin da ya kamata na su taimaka bayan Allah a kashe tsarin baran nan. Komai ƙanƙantar larurar mutum da yake da ita, za ga wai ya zo bakin titi ko tashar mota ko kasuwa ina cewa a san masa, ana cewa a bashi ɗan abu zai ci. Wani in ka tanadar masa kowace irin ƙanƙantar sana'a yanzu, wallahi akwai lokacin da na taso, mahaifiyar wani babban mutum sarki ne na tasha. Ina da kowane irin wadata, amma saboda ƙarfin zuciya irin na mata, tana da tsufan da aka ɗauki komai nata, amma sai ta soya gyaɗa irin mai ɓawo, an je an shimfiɗa tabarma tana karkasa tana sayarwa. Kuma na san makaho a unguwarmu wanda yake ladani ne yake kiran sallah, amma ake kawo masa kara ya siya ya ɗaure yana siyarwa. Ƙari abin da duk al'umma suke ɗaukar nauyinsa. Musamman wani babban mutum wanda yake masallaci yake jikin gidansa. Ya kasance yanzu za ka ga mutane da ƙarfinsu da lafiyarsu suna bara, su ɗauko 'ya'yansu, wani ya ɗauko ɗansa mai larura, shi lafiyarsa ƙalau. Wata ta ɗauko 'yarta mai larura, shi ita lafiyarta ƙalau, wai ba za su zo su yi sana'a ba. To in aka zo aka samu irin waɗanda za su so su gaji miyagun masu mulkin nan wanda za a tsara su zo da masu iko da malamai da attajirai da waɗannan da za a zaɓa da sunan shugabanni, a zo a tsara duk waɗannan mutanen a tattara su masu kowace irin larura iri ɗaya, a tsara musu sana'ar da ta dace da su, a zo a ajiye musu gurin da za su dace da wannan, su yi su riƙa zuwa duk abin da kake nema ka zo guri kamar za ka je kasuwar Rimi ko kasuwar cikin gari, kasuwar Kurmi ko wani abu, in ka san an ce ga wani abu a ce a guri kaza za a same shi, to a riƙa zuwa gurinsa ana siye. Kuma ina jawo hankalin gwamnati Cewa mu da muka san waɗansu abubuwa tun farko, tun farkon lokacin da Sardauna yake premier na jihohin Arewa ko jihar Arewa nake shi da jihohi 19 da Abuja a yanzu. A nan Kano ƙirƙiro na bankin Arewa wanda yanzu babu shi, ko ba shi ne sayar da shi ba, ba shi ne batar da shi ba. Irin masu mulkin namu ne gwamnoni suka sayar da shi, har da na Kano musamman, tun da nan ne headquarter ta banki. Kuma mu ne the largest na population na mutane. Ya kasance aka zo a Urban Development Board, na taɓa yin darakta, shine KNUPDA a yanzu. Muka fahimci cewa tun a wancan lokaci Sardauna ya tsara cewa duk kowane ɓangare na jihar Kano, gabas da yamma, kudu da arewa, za a ƙara faɗin cikin birni da mil 8, wajen kilomita 14 ko 15. Tun ana tare da Jigawa da Kano a lokaci guda. Wani aka fara da wannan, duk masana'antun da muke da su da sababbi da za a gina duk su koma can. Ya kasance cikin gari sai 'yan cikin gari. Can aka tsara duk irin abin da ke akwai. Bacin an tanadi masana'antun can da sababbin da na da, da kuma irin kamfanonin da ya dace a tare guraren tsaro da guraren kiwon lafiya, a yi birane don mutane maƙotan ƙauyen su zama su ma sun zama 'yan birni. To duk wanda ya zo daga ko'ina, ga titin jirgin ƙasa, ga na mota, ga gudu za su yi terminating a can, kamar inda ko'ina a nan a warehouses za ga hadda titin jirgi, kamar inda na aiki a Faransa, kamar ina san akwai titin jirgi zai zo har ta ciki a zo a sauke kaya. To in aka je a can duk aka sauke kayan da aka kawo daga bakin gaɓar ruwa, ko daga Fatakwal ne, ko daga Lagos ne, ko daga ma ina ne. Ya kasance kowa da izo daga kowane ɓangare, gabar da kudu, arewa, in ya zo can zai tsaya ya siya, ba sai ya shigo birnin Kano ba. To kaga da an ɗora wannan kamar yadda lokacin da Audu Bako ya zo ya ci gaba da wannan. Dan sai da Audu Bako ya zo aka canja wa wannan gurin daga Greater Kano Planning Authority zuwa Urban Development Board. Ya kasance ni kaina na kasance ɗaya daga cikin directors na wannan lokaci, a lokacin gwamnatin PRP ta ƙarƙashin Malam Aminu Kano. Ya kasance yanzu gashi akasin yin wannan aka zo ana yin ta gadaje gadoji a cikin gari. Yau ka zo Kwanar Singa ga irin cunkoson da ake yi. Duk wanda ba dole ba ne ya shigo cikin birni sai ya shigo don zai siyi kaya a Kwanar Singa. Wanda inda wancan abun za a gudanar da shi, duk abin da ake buƙata a Kwanar Singa shi a can. Duk abin da ke buƙata na cikin birni sai dai a yi kukura ta je ta ɗauko a can ta zo ta shigo da shi nan. Ko ɗan abin da ba za a rasa ba, 'yan ƙananan masana'antu wanda ba za su damu mutane ba a nan. Saboda haka waɗannan sai mu auna mu ga su waɗanne irin mutane ne saɓanin waɗancan mutane shi Sardauna. Sardauna nan dai shi ne wanda tun a lokacin ina premier, ba fa prime minister ba, premier na Arewa, jihohi 19 Abuja a yanzu. Ya biya fam miliyan 53 don a keto da teku ta biyo arewa, izo kasance muna da tashar jirgin ruwa a cikin arewa wanda yake ba sai an je Legas ɗauko kaya ba, jirgin zai kawo mana har nan. Kuma ya biya lakadan ba ajalan ba, kashadan ba shakadan ba. Amma gashi an yi shugabannin ƙasa 'yan arewa musulmi bila adadin, har yanzu magana babu. To saboda haka ya kamata mu farka, mu tashi, mu nemi haƙƙinmu, mu tabbata mun samu duk abin da Allah ya ƙaddara namu ne, mun same shi ta hanyar Allah, ta hanyar bayin Allah, masu tsoron Allah, masu tausayin bayin Allah.